Ka sa akwai wanda shi wai baya son wa'azi dan ka a zage shi, baya son wa'azi ka a bata masa suna, baya son yayi wa'azi saboda kada ya bata da mutane, bata da mutane. Shi ko in kana wa'azi, wata ran wani sai ya ji ka faɗi abin da yake kuma ya saba yi, sai ya ji ba zai bari ba, sai ya ji ka bata masa rai. Isa mai wa'azi da wuya kowa ya soka in dai kana wa'azi. Duk irin yadda ka kai ga hikima isar da saƙon, wani sai ya ce baka kyauta masa ba. Da haka kakka damu, kakka damu. Duk abin da za a gaya maka in kana wa'azi, ka kalli wanda kake wa'azin dan shi, sai ka ga abin ya wuce, yayi sauƙi. Kuma ka kalli waɗanda suka gabace ka, duk iya wa'azin annabawa, amma wani annabin sai da aka wa ka ayyin min nabiyin qutila. Ka dai ga hikima, ba mai hikima wa'azi irin annabawa, amma akwai annabin da aka kashe shi saboda wa'azi. Ba laifin komai ba, ba na tsaye ba na zaune, kawai wa'azi ya ba a gamsu ba aka kashe shi. Akwai wanda aka kora, wa zai yamkuru bika allazina kafaru la yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah. Da haka au qala ma kallafani Allah bi, ko Allah bai kallafa mu musu ce musu komai ba, ni ba a ce min ne wa'azi ba. Har wani yana ga ma laifin da muke, wa'azin da muke ma laifi muke. Ku malam, ku kyala mutane su yi abin da suka ga dama mana. Kuna takura jama'a ma. Ana jin daɗi, kuna keta alfarma, kuna keta yancin ɗan adam. Wai muna kare yancin ɗan adam. Yanzu wani ya turo min, ina jin kuma da an tuttura wasu daga cikin ku, wani ɗan kilif yake cewa hukumar Hizba ku tashi ku yi bincike. Yanzu masu downloading suna turawa yara fina-finai, ana tura fina-finan batsa. Idan ana son a kare batsar, sai a sa wa'azin malami a farko, sai a sa blue film a tsakiya, sai a sa kuma wa'azin malami a ƙarshe, ko kuma sautin a sa karatu, fim ɗin kuma blue ne. Sai ka za ka ji Malam Daurawa ko Guruntun kowaye suna ta tsabga wa'azi, amma kuma fim ɗin da suke kallo yaran blue ne, sannan kuma ga kuma white karatu ana yi. Saboda sai ka ji ɗanka karatu yake, ko ka ɗauki wayarsa kai ta ƙoƙarin ka gano inda ya sa waɗannan fina-finan ka rasa, da ka buɗe karatu za gani, amma in kai nisa ka shiga tsakiya sai ka ga blue ya fito. Wannan sun yi haka ne domin sun sa iyaye suna ɗan sa ido akan wayoyin yaransu. To ƙananan yara suna kallon wannan, sai aka gaya mana an fara ɗabbaka abin a cikin gidaje. Yara sun fara afkawa ƙannansu, yaro ɗan shekara 4 ko 5 sai afkawa ƙanwarsa. Har ma an gaya mana wanda babarsa babansa ya mutu ya afkawa babarsa. Sai muka ta bincike tun tsawon lokaci, muke ta bincike, sai muka sa mutanenmu suka je inda ake wani download din suka samo mana evidence. Sai muka ga wannan abun abu ne na gaggawa a ɗau mataki. Sai kawai muka sanar. Mun sanar ne muka ce mun hana, saboda wanda yake son yayi na gaskiya wanda babu wannan barna a ciki sai ya je ya rijista da hukumar tace fina-finai, sai ta bashi lasin. In muka tashi kamawa, ita kuma duk wanda za ta ba lasin sai ta gaya masa an baka lasin ne ka tura wa'azi ko ka tura karatu ko ka tura abin dariya ko ka tura drama, abin da dai suka yarda da shi ka tura. Amma in an kama ka kana tura fim ɗin batsa ko irin fina-finan Indiya nan na kashe mutane ko na cin naman mutum ko na caka wuƙa ko na kudancin Indiya wanda ake yanka mutane ake zubar da jini, yara su koyi rashin imani, in kana yin wannan to ka karya dokanmu. Amma da aka bari kowa na abin da ya ga dama, sai hukumar Hizba ta ce ta dakatar. Jama'a da yawa iyayen yara sun mana addu'a, suna Allah Hizba, Allah ya muku albarka, Allah ya baku daraja, Allah. Amma kuma wasu daga cikin mutane kaɗan su kuma suna ga Hizba bata kyauta ba, mun karya yancin ɗan adam, wannan dokar ba tamu bace, ta tace fina-finai ce, wannan abin da muka yi ba daidai ba ne, wannan shiga haƙƙin ɗan adam ne, mun hana mutane sana'a. Nan gaba ma fa sai karuwa in kana ta tace wai sana'a take. Don akwai ƙasashen da ba a kama karuwai masu lasin. Da ka haɗu da karo, abin da zaka ce ina lasin ɗinki, ta ce ga lasin ɗina ina ba gwamnati haraji, sai ka ce to okay, ke naki lasi kina da lasin. Saboda haka wai mai sabo wai sai ka nema masa wata sana'a kafin ka hana shi sabo. Kun ji fa? Waya za ku hana mutane sana'a ba ku nema musu wata ba? Ka sa akwai mutanen da duk abin da Allah ya ce sai sun soka. Munafunci ne yadda su a zuciyarsu sai yake yin amai, suke tumbuɗin munafunci, suke tumbuɗi, suke yin aman munafunci. Ba su ba ne suka ce a daina zuwa haji saboda wai kuɗin da ake kashewa na mutum 100,000 su biya miliyan 8 8, ko mutum 50,000 su biya miliyan 8 8 sau 50,000, biliyoyin kuɗi ne da za a tsaya za a iya inganta tattalin arzikin Najeriya, don haka a daina zuwa haji. Su suka faɗa haka. Suka zo suka ce ɗaukan nauyin malamai da ake sawa a wajen wa'azi Wai asarar kuɗi ake wa'azinmu da ake ɗaukar nauyi, wa a dinga cin abinci da kuɗin, a daina sa wa'azi. Irin rediyo da suke sanarwa azumi ya zo za a saka tafsirin malam wane, wato a gurinsu wannan wai asarar kuɗi ake. Suka zo suka ce masallatan da ake ginawa wai da duk za a rushe su a mai da su makarantun boko, saboda wai sallah da ake kawai a masallaci bai isa ba, kamata ya a dinga yin science a ciki. Maimakon su ce mu gina makarantun science daban, wai sallah bata isa ba, suna ga sallah bata isa ba kawai. Su ne fa suka zo suna cewa auren nan da ake na gata ma, suka ce wai wannan auren da ake na gata asarar kuɗi ake, dan me za a wa mutane aure? Ga 'ya'yan shegu nan sun zube akan titi, muna tsintar yaran da aka haifa akan titi, amma an zo gwamna ya fitar da kuɗi a taimaka iyayen yara su yi wa 'ya'yansu aure, wani ya shiga ya ce ba kyau, dan me za a yi aure? A ban mutane kowa ya je aurensa mana. Duk abin Allah in dai na Allah ne sai sun soka. Amma mawaka sun je sun yi waƙa an ba su miliyoyin kuɗi, ba wanda ya ce kala. Ha gane? Akwai wannan miliyan 1000 da gwamna ya ware da rabi za a yi wannan auren na mutum 500,000, ko miliyan 1 kenan. Akwai wanda yarsa ɗaya kawai biliyan 3 aka kashe wajen aurenta, ya ɗaya kawai tak. Amma za a taimaka a talakawa da duk miliyan ɗaya ɗaya, daga ciki akwai 200,000 da za a ba su su je su yi jari. Wannan ai shine capital development ko da ake yi, wanda gwamnati take yi. An gina mutum, human development da capital development. An gina mutum, an gina tattalin arzikinsa. Amma da yake da sunan musulunci ne, bai yi kyau ba. Duk irin waɗannan za ku yi ta jin su suna na a kafafen yaɗa labarai, duk abin Allah sai sun sauka. Amma abu na shiririta, na tsiya, ba ruwansu. Amma in dai na Allah ne, sai sun sauka. Saboda haka waɗannan abubuwa sai an yi hankali da su, mutum sai ya je ya ridda wallahi bai sani ba. To shine au qala, to sai mu tsaya a nan ko? Faqad kazaba hadha ala Allah waftara. Wannan yayi ƙarya wa Allah sannan ya wato yi kirkira. Faqad kallafa Allah ta'ala bihim, Allah ya dora masa ya kula da wato ya wa'azi. Waftara da alaihi al-kufra bihim, kuma ya wajabta masa ya kafirce musu. Wal bara'ata minhu, ya kuɓuta da gare su, walau kanu ikhwanan aw wa auladahum, ko da ƴan uwansu ne ko da ƴaƴansu ne. Da karatu da mun sake dawo inda muka kwana. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko kuskure Allah ya yafe mana.